Abin zargi ba ya kai wannan dakka da ka samu lada kuma an yi aikin alkhairi. Wannan shine abu na farko maganan mu game da maganan wato zaman makoki. Maganan mu na gaba shine a matsalar addu'a da ake yi na kwana-kwana. Addu'a ɗin nan da ake yi na kwana 40, na kwana 3, na kwana 4, na kwana 4, ai kwana 3, kwana 7, kwana 40. To amma kafin mu hanga ga wannan, akwai matsala mafi girma, shine matsalar yin addu'a wa mamaci akan kabari, wanda dama daga lokacin da aka yi rasuwa za a ɗauki mamaci ne za a kai shi makabarta. Su kuma al'umma in an je makabarta akwai maganan yin kabari kamar yadda muka sani guda biyu. Akwai lahadu da ake yi, akwai shakku. Shakku wanda ake a garin Makka, lahadu da ake a garin Madina, wanda manzo Allah sallama an mai lahad ne, shine a toni kabari sai a saka mutum ta ciki. Shakku kuma shine a toni kabari a tsakiya a saka mutum. Shi shakku kuma ƙasa ne za a kwankware shi ta jikin gabar a tura mutum sai ya zama an rufe. Wannan ga masu zuwa makabarta bai zama bakin bayani da ni zan iya bayani ba, tunda ni ma ba specializing ina bane misali fannin wannan abubuwa, amma dai a bayyane dai wannan shine abin da ake nufi da lahadu da shakku. Amma malamai sun yi saɓani, wanne ne fi kamata? Shin ai maka irin na mutan garin Madina ko a maka na garin Makka? Sai suka ce wanda aka yi manzo Allah fa shine lahadu. Lahadu ɗin nan shine an tona sannan kuma aka karci ta garin gabar aka saka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi ingan, mafi lada akan wanda aka yi shakku. To amma da yawa masu tonan makabarta, kar ka dage wa mamacinka ka ce sai an masa lahadu a wajen da kuma ba zai yi lahadu ba. Akwai ƙasan da yake karɓar lahadu, akwai ƙasan da bai karɓan sa. Lahadu ana yi wa ƙasa ne mai tauri, domin in ba haka ba zai iya burma akan mamacin. Tunda an toni rami ne sai aka je ta gabar kuma aka je ƙasan ramin aka tona, aka sake tona yadda za a iya saka mutum. Shi kuma shakku tsakiya ne kawai, da aka tona ramin sai tsakiyar ramin aka saita kafa ɗaya aka tona. To idan ƙasa zai iya karɓan shakku, ma'ana irin na garin Makka, to shikenan a yi maka wannan. In dai iya karɓar lahadu kuma, to lahadu shi ya fi akan shakku falala. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, idan an bizna mamaci, shin dan Allah za a zo ne a turbuɗe shi a cikin ƙura, kowa ya tashi ana ayye, kowa ya je gida, kowa ya je gida? Wannan rashin adalci da muka saka wa kanmu wa mamatanmu, suna neman addu'a, amma za ka ga mutum an zo makabarta an saka shi, wani malami ya ce ai wa Annabi Muhammadu salati, sai ka ya ce a'a ba za a yi ba, har a tada ashar, a tada hayaniya, a tada rikici. Labarin da na so ba mu a wancan satin, abin mamaki, uba ne ya rasu ya bar kaninsa da wasu daga cikin 'ya'yansa. Kaninsa malami ne, da kuma aka zo makabarta sai kanin an rufe baban ya kira mutane a ja hankali a zo a yi addu'a. Sai aka ce a'a, akwai wani malami da zai wa'azi. Malamin ya zo ya dinga alhamdulillah kaza kaza, ya dinga bayani wanda duka shi ma bai zo a littafi ba, ya dage sai ya yi bayani a wajen. Ya gama wa'azin da zai yi, sai shi ko kanin uban sai ce to mu yi addu'a. Ashe an ziga yaron. Yaro ya tashi ce sam ina, babana ba dan bid'a bane, ba wanda ya isa mai addu'a, ba za a yi addu'a babana ba. Abu ya fara hayya hayya. Addu'a wa mamaci kadai zai raba dangi, zai rushe zumunci, zai raba zumunci. Daga nan tun daga nan an fara rikicin gado, daga nan an raba wa mamaci akan a masa addu'a. Shikenan kanin uban Allah ya sa mai hankali ne, mai hangen nesa, sai ya ce a ku dakata. Wasu sun tashi daga cikin 'ya'yansa, wasu daga cikin ƙannansa sun ce sam sai an yace a'a, wane ya fi mu kusa da ubansa, mu ƙannan uban ne, kuma za mu iya masa addu'a ko a ɗaki, amma tun da yaƙi ya jawo mahaifinsa. Ya ce ‘yan makabarta wanda muke tare kowa ransu ya ɓata addu'a. Ya ce to wannan aƙida ne je ɗauko wa kansa na ba za a addu'a uban ba, amma bari ya je yadda ake addu'a, ba wanda zai hana mu addu'a, amma mu juya. Ya ce a juya kabarin makwabtan wannan ɗan uwansu da aka bizne. Ya ce ya Allah ka gafarta ma duk na makabartan nan, amma banda ɗan uwana tunda ɗansa bai so. Aka ce amin. Ya Allah, duk wanda ke cikin makabartan nan Allah ka tseratar daga shi daga cikin azaban wutan jahannama, banda ɗan uwana tunda ɗansa bai so. Aka ce amin. Ya Allah, duka yana ya Allah. Yaron nan sai ya gane haɗarin maganan hana addu'a.
Sai ya fara kuka, wallahi hadda babana, hadda babana, hadda babana. Ashe yan uwa, nan abin da ya sa na kawo wannan hikayar, ga mai hankali za ta ishe ka cewa wanda yake hana ka kai addu'a wa mahaifinka da sunan bid'a, ka fahimci sharrin da yake so ya jefa ka. Yana son kar kai addu'a wa mahaifinka, kar kai addu'a wa ɗan uwanka, kar kai addu'a wa kannanka, bayan shi kuma yana yin addu'an wa kansa. To yan uwa, kar a ce wannan hujja ce ta hankali, ta inganta hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Idan muka duba Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin nan na al-Imam Abu Dawud, wanda hadisi ne kuma shahararren hadisi, ingantaccen hadisi, kamar yadda al-Imam Nawawi ya rahimahullahu wa radiyallahu ta'ala anhu ya ka cikin littafin sa Riyadus Salihin, shi ma ya tabbatar da ingancin wannan hadisi da sauran malamai daban-daban. Hadisin nan daga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi, wanda shi kansa al-Imam Nawawi babi guda ya buɗe mai suna babu du'a'i lil mayyiti ba'da dafnihi, babin da za a tsaya akan kabarin mutum a yi addu'a wa mamaci bayan ya mutu, wal qu'udu inda kabrihi, sannan kuma a tsaya a kan kabarinsa sa'atan, aƙalla awa ɗaya, sa'atan aƙalla awa ɗaya ana wa'azi, a'a, sa'atan liddu'a'i wal istighfari lahu wal qira'a, awa guda aƙalla, in ji fa al-Imam an-Nawawi, wanda wa ma adraka man huwa al-Imam an-Nawawi. Ana maganan al-Imam an-Nawawi, ɗaya daga cikin kujuman malamai wanda kowa ya amfana da shi, sai dai in bai san addini ba. Duk wanda ya karanta Riyadus Salihin, kafin shi ƙananan littafan da muke karantawa wanda ta kunzumi hadisan Annabi masu daraja, Riyadu Arba'un Hadis. Al-Imam an-Nawawi shi yake bayyana wannan a cikin littafinsa Riyadus Salihin, wanda irin su malamai daban-daban sun zo sun yi shuhuru hakansa. Hadisi abin da babin ya buɗe shi ne babin tsayuwa akan kabari da zama a wajen akalla awa guda ana yin addu'a wa mamacin da ke cikin kabarin, awa guda akalla fa. Wal qu'udu indahu sa'a, a zauna a wajen kabarin nan, inda kabrihi sa'atan lid-du'a'i, ana yin addu'a awa ɗaya akalla, awa ɗaya a tsaya ana yin addu'a kan kabarin. Wal istighfari lah, a dinga ce Allah ya gafarta masa, ana yin addu'a akan haka. Wal qira'a, a ɗauko masu karatu su buɗe karatu su yi karatu. To amma yan uwa, idan kuka duba da yawa yanzu kaburbura da yanda ake buzna mutane, da an ɗauki mutum aka je shi kabari, da a samu wani malami da tashi ce to alhamdulillah jama'a mun bizne shi, aikin shi ya bi shi, kowa ya je. Ko arne ka bizne kai masa wannan addu'an, ai ka cuce shi. A iya fatan kyakkyawan fata, Allah ya sa a cikin kafin ya mutu ya cika da imani, amma musulmi ne za a buzne shi, shikenan ƴaƴansa sai su ja masa, su zo su ce san ba za a yi addu'a ba. Ni ina kira ga malamai, kissan nan da muka bayar a baya ta yi tasiri wa malamanmu. Duk malamin da ya je aka buzna wani, kana so ka yi addu'a don wani alkhairi da kake nema mai a wajen Allah, ƴaƴansa suka yi ba suka juya kai mana kabarin makusantansa. Saboda bai kamata a zo ana hayaniya ana faɗa a makabarta, wani ma kaga an ɗauke shi an hurga shi, wai ya ce ayi addu'a, ya ce ayi salatin Annabi 10. To ƴan uwa, wani irin al'umma ne muke, wasu irin jama'a ne muke yau? Ko an yi mutuwa ko ba a yi mutuwa ba, mutum ya ce salatin Annabi 10 zai lalace? Bai kamata mu ɗauki hayaniya, mu ɗauki zafi, mu buɗe ƙwarjinmu, a nan ne za a ga cewa mu ba mu da mutunci ba in an ce za a yi wa Annabi Muhammad salati. Saka duk wanda ya san wannan ɗabi'ansa ne, ya yi ƙoƙari ya janye, kuma ya sani in har bai yi wa nasa ba ya cuce shi. Manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wasallama, shugaban halitta baki ɗaya, hadisinsa wanda yake hadisi ne mai daraja, wanda mun faɗa hadisin nan sahihin hadisi ne, wanda aka rawaito daga Abi Amrin manzo Allah sallama, wanda wasu kuma suka ce Abu Abdullah, wanda an rawaito wannan hadisin a gare shi, shine wanda ake ce masa Abu Laila Usman Ibn Affan. Kuma aka rawaito daga Usman Ibn Affan yana cewa qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min dafnil mayyit. Annabi idan shine ya bizne mamaci, ku duba manzo Allah da hannunsa mai tsarki, idan shine ya bizne mamaci sallallahu alaihi wasallam, waqafa alaihi, annabi ba tafiya yake yi ya ce mun bizne ka kai da aikinka ba. To ina amfanin bison? Ku bar shi tun a wajen mashi da aikin shi. Annabi a sai ya tsaya akan kabarin. Mai Annabi sallallahu zai faɗa? Sai ya ce jama'a istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al was'alu lahu tasbit. Ku jama'a Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ga dan uwanku ya rasu, mun bizne shi, inji manzo Allah. Ku zo ku taru ku dinga mai addu'a, kuna nema masa gafara. A daidai wannan lokacin da muke yin nan ana tambayan shi, inji annabi. Ku roka masa at-tasbita, ya samu tasbiti akan imani, duk tambayan da za a masa ya zamo ya ba da amsa. Wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana wannan abu. Amma yanzu idan ka tashi zaka yi addu'a wa mamaci akan kabari, sai a ce maka a bid'a ce. A addu'o'in da ake akan kabari, addu'o'i ne daban-daban. Ana iya karanta su Baqara, ana iya karanta su Fatiha, ana iya karanta su Tabaraka allazi bi yadihi al-mulk, suratul Malik, ana iya karanta ga sunan daban-daban. Ana karanta irin su farkon Bakara da ƙarshen Bakara, ana karanta Fatiha, ana karanta Kulhuwa, ana karanta Yasin, ana karanta addu'o'i. Akwai addu'o'i na ma'aiki da na bibiya kusan hadisi guda 15, wanda wannan ma duka suna da muhimmanci. Ba dan muna so mu isar da saƙon a taƙaice ba, da mun faɗaɗa wannan matsala. Abin da ke anan shine, yan uwa, wanda ina ga kan wannan matsalar da mu tsaya, ba wai fahimtar hadisin ne ya bambanta ba, haka hadisin yake, fahimtansa ma haka yake. Duk sahabbai haka suka bar duniya. Mu duba Sayyidina Amr ibn al-As, wanda ɗaya ne daga cikin wanda sun wakilci annabi a rayuwar manzo Allah ma, ma'ana gwamna ne daga cikin gwamnonin ma'aiki a lokacin annabi na da rai. Amma da lokacin da Amr ibn al-As ya zo zai bar duniya, Amr ibn al-As, hadisin nan na al-Imam Muslim, dogon hadisi, daga cikin wasicin da yawa 'ya'yansa yana cewa: iza dafantumuni, idan kun bisne ni, fa aqimu hawla qabri, ku tsaya akan kabarina, kadra ma tunharu jazurun, gwargwadon yadda za a zo a samu raƙumi, a kawo raƙumi, a yanka shi, a feɗe shi, a rarraba naman shi, a cire ƙashi daban, a cire ɓargo daban, a gyara kayan cikinsa, a soke raƙumi har a gama aikinsa. Ka san akalla a wannan lokaci da a iya ɗaukan kaman awa 2 ko awa 3 aikin raƙumi, saboda aiki ne mai na gasken gaske. Idan an bizne ni kuma wannan, wayu qassamu lahmuha, ku tsaya a kai kamar yadda bayan an yi yankan sai an tara naman an raba ta kaf, mai tafiya wani gari ya kai, mai tafiya wani unguwa ya kai. Ma'ana ba yana ne kan fasa tsaya awa ɗaya bane, a'a. Sahabin annabi wanda ya rayu da annabi, ya ga manzan Allah, ya ci abinci da manzan Allah, ya zamo har annabi ya amince da shi, ya taɓa wakilta shi akan wasu al'umma. Sannan kuma wannan sahabin yau shi yake roƙon in ya mutu a tsaya a kabarinsa, aƙalla a yi awanni ana mai addu'a, ana roƙa mai Allah. Kai kuma kai waye ne? Ɗan uwa, kai waye ne? Baka ga sahabi ba, baka ga tabi'i ba, baka ga tabi'ina ba, sallah yana wuce ka, azumi baka cika ba, zakka baka yi, amma da abubuwa daban, amma da an tashi magana ka ce kai sunna ne kake kai. To idan dai sunnan nan zamu yi sunnan ta manzan Allah, to mun ji yadda sahabbai suke da neman addu'a akan kabari. Kuma wannan addu'an annabi bai ware sai kaza ba, kowa yana da ikon kai ta Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka masa kaza. Amma mun san fa abin da annabi yake cuta mutane shi shine babu kaman salati wa annabi. To abin da nake so in ƙara mana nan, yake cewa hatta asta'nisa bikum, ku yi ta min addu'a, zan na jin addu'an da kuke min har na ɗebe tamani, ai na ɗebe kewa da zamana da ku. Wa a'lamu ma za uraji'u bihi rusula rabbi, ina so har daga nan addu'an ku zai dawo min da hankali na, dukkanin mala'ikun da suke tare da ni wanda su tambaye ni in samu amsan da zan ba su. Wani hadisi ne mai tsayi. Al-Imamu Shafi'i radiyallahu anhu, wa ma adraka man huwa Shafi'i, yana cewa wa yustahabbu an yuqra indahu shay'un min al-Qur'an, ana son koma wani sura ne mutum ya ɗauko na Qur'ani ya karanta, wannan ya halatta. Wa in khatama al-Qur'ana indahu kana hasanan, in ma da a zauna a sauke Qur'ani ne ma yayi. Amma yanzu da an ce za a sauka al-Qur'ani za a ce maka bid'a ne. Malaman da suka fi kowa sanin addini su kuma suke bada bayani. Wannan al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, kamar da al-Imam An-Nawawi ke hakaito a gare shi. Anan insha Allah za mu tsaya da wannan karatun mu. In Allah ya ba mu iko za mu ci gaba da karatukan musamman akan wannan matsala wanda muna kyautata za ta amfanar da al'umma. Allah kuma ya sa wannan karatu da muke yi ya zama mana silan tsira baki ɗaya, ya ba mu iko na yin addu'o'i wa kanmu Da 'ya'yanmu da iyalanmu da magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, ya ba mu ikon yin wannan abun. Abinda muka roƙa kuma Allah ya karɓa mana. Wanda insha Allah daga cikin karatun da za mu tashi nan gaba, mun rubuta abu guda uku ne wanda ba mu samu mun karasa guda ɗaya ba, amma da insha Allah za mu samu mu yi shi a zaman mu na gaba. Kuma 'yan uwa da suke da tambayoyi, insha Allah da mu zo mu buɗe lokacin da za mun gama karatu, waya za mu buɗe, duk mai tambaya ya yi tambaya musamman akan wannan matsala, domin kowa ya zamto ya amfana. Abin da ba mu tattauna ba kuma 'yan uwa za su iya amfani da shi wajen su ma ya zama su guzuri a cikin inda suke. Duk wani abin da ya shafi wannan, 'yan uwa su iya riƙe shi. Muna karatu za a iya rubuta mana tambaya. Sannan kuma za mu zo mu ware ranaku har kusan guda biyu domin wannan matsaloli din, domin matsalolin suna nan da yawa. Na fahimci ba za su iya fitowa ba a zama ko da zama 19 ko 20, sai dai kawai mu taɓa abin da za mu taɓa, mu bar abin da za mu bari. Allah ya taimake mu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka tausaya musu, Allah ka gafarta wa shehunanmu da malamanmu, Allah ka gafarta wa magabatanmu, shehunanmu da suka rage suke, Allah ƙara musu lafiya, ƙara musu nisan kwana, albarkan Annabi Muhammadu, albarkan Alqur'ani. Mu kuma da muka rage, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama. Duk wani mamaci na musulmi Allah ka ji kansa, tun da kan Annabi Adamu har zuwa yau, har zuwa tashin alkiyama. Dukkaninmu Allah ka mana tukuici da cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa kuma da suke ta yi mana addu'a, musamman wanda suke ta turo mana adadi na salati da na saukan Qur'ani da na qul huwallahu ahad da sunan fida'u ga shi ruhin mahaifinmu Sheikh Ado Musa, Allah saka mu kowa da alkhairi. Mu ma kuma Allah ya mana tagomashi da wannan koda bayan ranmu da kuma rayuwar mu baki ɗaya. Allah ya zama jagoran mu ga baki ɗayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.